Wanda duk ya kasance kadhaba alayya, yayi ƙarya zuwa gare ni, falyusahhil, to ya sauƙaƙa wa kansa, lijambihi, gurin da zai keɓanta da shi, madja'an, na zama, minan nari, daga cikin jahannama, minan nari, daga cikin wuta. Mana yi wa kansa tanadi da kansa kenan ina zai zauna duk wanda yawa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ne ƙarya. Ina ba ta bayyana wannan. Malamai suka ce yin ƙarya ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba daidai yake yin ƙarya ga waninsa ba. Saboda idan ka ce Annabi ya ce bayan bai ce ba, kamar fa kana shar'anta wani abu a cikin addini. Da ka yi wa Annabi ƙarya yana da haɗari. Da ka babu laifi musan su wane ne jagororin yi wa Annabi ƙarya. Wanda suka fi kowa yi wa Annabi ƙarya su ne 'yan bidi'a. Yanzu nan za su ce an ci Annabi ya ce, kuma ƙarya suke. Wani lokacin da ruwaya ƙarya, wani lokacin babu ma ruwaya da molanka. Yanzu kwanan nan wani ina jin bidiyonsa yana yawo, me sunansa ne ya dan kwanta min sunan, amma ina faɗar maganar za ku tuna, ya ce wai Annabi ne ya haɗu da shi ya ce kai ne shugaban masoya Annabi ne kowa ya na duniya. Me sunansa? Ubale. Ubale, lalle kun ga bidiyon. Bidiyonsa yana na wannan Ubalen, Ubalo tantirin makaryaci ne. Wai san haɗu da Annabi, shi da Annabi ya gaya masa haka. Wannan wato ɗan bidi'a bugagge ne wallahi tallahi. Shi baya jin kunyar yiwuwar Annabi ƙarya ko kaɗan. Yanzu haka Shehu Tijjani ya gaya musu cewa shi da Annabi suka haɗu ya bashi Salatul Fati. Kaga babu fa isnadi, babu ruwaya, kawai haka yin imla'i ya faɗa. Shikenan yanzu 'yan Tijjaniya da kayi wannan maganar to kayi laifi. Wani ma cewa ya wallahi tallahi kuru-kuru Shehu Tijjani suka haɗu da Annabi kuru-kuru ya bashi Salatul Fati. Wannan fa duk ƙarya ne. In yanda suke faɗar girman Shehu Tijjanin nan ya kai, mu kuma nan muke ƙaryata shi, da tunin mun narke, da tuni babu mu yanzu. Shi yasa duk tashin hankalin da suke yi fa, ku gane wani abu guda ɗaya, wallahi suna yi ne don kare Tijjani da Inyasi. Ba addini ba ne addinin da za a dinga gina shi da ƙarya. Ba a gina addini, ba a kare addinin Musulunci da ƙarya, baya yiwa. Allah ya kare mu ya tsare mu. Idan muka kalli wannan ruwayar, waja'ala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sanda Annabi yake wannan maganar, ya ƙulu zalika, yana faɗar cewa man kadhaba alayya, wanda ya ƙarya a gare ni, falyusahil. To lokacin da yake faɗar wannan, wa yamsahu al-arda biyadihi, yana ɗan shafar ƙasa haka da hannunsa yana wasa. An fahimta ko? Ma'ana yana kamar dai taɓa ƙasa amma ba don wani abu ba. Ina fata an fahimci wannan. An gane wannan? To Allah ya sa mu dace. Wannan isnadin hadisin bai inganta ba, amma akwai ruwayoyin da su kuma sun inganta. Abin da ya sa wannan hadisin bai inganta ba, a isnadin za ku ji mun ce Ummu Usaid. Ita wannan Ummu Usaidin din la tu'raf, ba a santa ba. Ina fata an binci wannan. Don haka isnadin yake bai inganta ba. Amma akwai ruwayar da manzon Allah ya ce man kadhaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'aduhu minan nari, maq'adahu minan nari. Manzon Allah ya ce man kadhaba alayya muta'ammidan, wanda ya mun ƙarya da ganganci, ya nufaci ƙarya, yawa Annabi ƙarya, to falyatabawwa maq'adahu minan nari, ya tanadar wa kansa gurin zama a cikin wuta. Allah ya kare mu ya tsare mu. Ya zo a ruwaya ta Imam al-Bukhari, Annabi ya ce la takdhibu alayya, kar ku mun ƙarya, fa innahu man kadhaba alayya falyalijin nara, to ya sa kansa da kansa ya je tsindima cikin wuta, ya wulwula ya fado kawai a cikin wutar jahannama. Allah ya kare mu ya tsare mu. Wannan ruwaya ce tawa Imam al-Bukhari. Wannan ne yasa qad dhahaba jama'atun min ahli al-ilm, wani gungu na malamai ma'abota ilimi suka tafi ila kufri man ta'ammada al-kadhiba alayhi. Duk wanda ya nufaci ƙarya yawa Annabi sallallahu alaihi wasallam ƙarya, suka ce ya ma kafirta. Da yawa wasu malaman haka suka faɗa. Daga cikinsu akwai Abu Muhammad al-Juwaini, kamar yadda yake Ibn Hajar ya hakaito a cikin Fathul Bari.
Cewa duk wanda yawa annabi ƙarya ya nufata ya ƙirƙira, to wannan ya ma fita daga cikin musulunci. A Ibn Taymiyya yana da wata magana wacce yake mai kyan gaske. Shi kansa ya tafi akan cewa wanda yawa annabi sallallahu alaihi wasallam ƙarya mushafahatan, yawa annabi ƙarya da gangan mushafaha ya furta, ya tafi akan cewa ya kafirta, madama ya halatta ita kanta wannan ƙaryar. Sai kawo wani hadisi cewa kana hayyun min bani Lais, akwai wani kamar ka ce ɗan wani yanki na wata ƙabila da ake cewa Banu Lais. Wa kana rajulun qad khataba minhum fil jahiliyyati, akwai wani mutum a cikin wannan ƙabilar da wani mutum ya nemi zai auri 'yar wannan ƙabilar. Da ya nemi zai auri wannan 'yar ƙabilar sai suka hana shi aurenta. To shikenan, bayan kamar ya je ya ɗan yi shela, ma'ana ya ɗan yi hila, kwana biyu ba a gan shi ba, kawai ran nan sai ya kullo yana sanye da wata riga asin da asin. Kawai yana zuwa sai ce, ya tara mutanen ƙabila ya ce, kun ga wannan rigar? Ya ce Annabi Muhammad ne ya bani ita. Kuma ƙarya yake yi. Kawai yana zuwa ya ce mutanen wannan ƙabilar, lokacin da wannan abin ya faru annabi yana da rai, ya ce wannan rigar annabi ne ya bani ita. Bayan ya bani da ita sai ya ƙara kuma da ƙarya, ya ce inna Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam kasani hadhihi alhullata, a haƙiƙa annabi ne ya sa min wannan, ya bani wannan tufafin asin da asin, wa amarani an ahkuma fi amwalikum, kuma ya ma umarce ni duk dukiyar ku ni ne zan dinga ba da labarin yadda za a yi. Kaga wannan wadima'ikum, haka duk jinayen kuma yanzu ni ne zan dinga hukunci a kai, wanda na ce na yafewa ya yafi, wanda na ce sai an mar haddi sai an masa. Ya ce annabi ya bani wannan matsayi. To ba mun ba da labarin cewa ya nemi auren wata 'yar ƙabilar sun hana shi ba? To sun man talaka fa nazala ala tilkal mar'ati, sai ya tafi ya sauka ma a gidan wannan matar. Ya nuna cewa wannan an mallaka masa kawai ita. A nan kafin mu ɗan tsallake, kawai mutum ya zo ya bayyana da sanda ya ce wai ta Annabi Adamu ce, tsaba ƙarya. Ko ya ɗauko wani gashi sai ya dinga sawa a kwalba yana fitowa ana yi masa hidima ana bi, wai gashin annabi ne. A dinga tara mutane da jahilai ana musu ƙarya ƙarya, wallahi ƙarya suke yi kawai. Yan kuma galibin ko wannan ɗin da zai je ya dawo ne don a karɓi kuɗin muridai. Ka auna da kyau ka gani, wannan bawan Allah da ya zo ya ce annabi ya ba shi hukunci akan dukiyoyinsu, me yake nema? Zai yi amfani da sunan annabi don ya karɓi dukiya a hannun mutane. Zai amfani da sunan annabi har ya hukunci akan jinayen mutane. Wannan ya nuna maka cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wato adifar mutane ba ta yadda da abin da ya shafe shi, da haka kuma takan yadda akan abin da ya shafe shi. Yanzu wannan ya san in ya kara da annabi zai samu abin da yake so na bukatarsa, to shine ya ƙarya da wa? Da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To haka ne fa wani zai yi ƙarya ne da Annabi sallallahu alaihi wasallam dan ya ɓata wani, ya ce ai wane ya zagi annabi, kuma a halin bai zagi annabi ba. Kamar yadda yan bidi'a suke kullum idan suka tashi abin da suke nuna mutane, mu Ahlus sunna makiya annabi ne, ko mun bata annabi. Allah ya tsare mu da aikata wannan. Ba wani ahlus sunna ba da zai bata annabi, ba zai taɓa yiwa ba har abada. Wannan mummunar jarrabawa ce a ce ahlus sunna zai zagi annabi. Allah ya kiyaye. To me yasa ka zama ahlus sunna kenan? Duk duniya babu wanda ya kai ahlus sunna ganin kimar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, saboda shi ya ce ba za ma a yi wa annabi kishiya ba. Littattafansa kaf babu inda aka taba fifita wani sama da wa annabi. Annabi ne number one a wajen ahlus sunna. Su kan gashi nan barkatai inda suka fifita shehunansa akan mutane. Ba ma wannan ba, yanzu ga abu nan a fili, ko shehi mai raƙumi, ko ba haka ba ne ba? Baro baro fa ku ga wani abun mamaki, Jama'a, abun mamakin ya isa. Yau Alkarmawi ya ce annabi ƙatar raƙumi ne. Gwamnati bata kirawo shi ta zauna da shi ba, ko ba haka ba ne ba? Kwamitin shura bai ce a nemo Alkarmawi ba, har yanzu shiru. Ina ba ta bayanta. Jahilan gari ba su ɗauki ba na sun ce gashi Alkarmawi ya zagi annabi a kamo shi ba. Sai ka gane cewa a nan makirci ne aka shirya Malam Lawan, ba wannan ce manufar ba. Idan wannan ce manufar, Alkarmawi fa ɓaro-ɓaro ya kalli annabi ya ce shi ne raƙumi. Ba ma raƙumi kawai ba, ƙatar raƙumi. Ya kuma siffanta shi da mafi munin fuska a halittar Allah shine shehin da ya raba masa. Dan na rantse da Allah na fi shehin su kyau. Ko ba ka ba ne? To ka auna ka gani, wai a haka wai a zo a kamanta wannan. To aka rama kalla duk duniya akwai wanda isa ka kamanta shi da Annabi Muhammad? Ya fi Annabi Yusuf kyau, ya fi Annabi Ibrahim kyau, ya fi Annabi Ismail kyau, ya fi Annabi Ishaqa kyau, ya fi Annabi Yaqubu kyau, ya fi dukkanin annabawa kyau. Kai wacce ake cewa ta fi kowa kyau amma rubutun da wasu suke faɗa ita ce Hauwa matar Annabi Adam. To Annabi Muhammad ya fi ta kyau. A kyau da ya fi shahara a duniya babu kyan kamar Annabi Yusuf ko? To Annabi Yusuf rabin kyan annabi aka bashi, annabi ne yake da full. Cikakken kyau na halitta Allah bai taɓa yin mai kyan Annabi Muhammad ba. Amma wannan mutumin ya zo ya siffanta annabi da raƙumi kuma shiru. Kiran da muke zuwa ga gwamnatin Kano, na ji Sheikh Malam Abdallah Allah ya saka masa da alkhairi cewa gwamna ya ce baya ɓangaranci, mun ji. Amma mu ba fa wannan abin yanzu duk muke so mu ji ba. Abin da muke so mu ji guda ɗaya ne, a haɗa wannan kes ɗin na mai raƙumi da na Malam Lawan, a yi kes ɗin tare, a tafi da shi majalisar shura. Har yanzu mun ji shiru, an yi kwa za a yi adalci? Yin shirin nan farashin adalci ne. A nemo mutumin nan a kira shi. In fa gwamna da ko kuma idan mutane suka shiru ba, kamar fa an gamsu annabin raƙumi ne fa kenan, kamar fa an gamsu fa kenan, kuma ya yi daidai kenan. Kuma bai kamata a haƙura ko a yi shiru ba. Kuma sannan an mun riga fa an yi rubutu, an yi komai, an turawa sakataren gwamnati, an kai masa da magana akan wannan maganar fa, amma har yanzu ba a kira wannan mutumin ba, ba a ce komai ba. Kuma yanzu abu ne mai sauƙi, tambaya fa guda ɗaya ce. Yanzu wallahi da za ka tari wannan shehin ka ce masa babanka ne raƙumi, kan na ce ubanka a ga kamar zagi ne ko a ce babanka ne raƙumi, wallahi sai ku yi damba da shi. Ka ce kai ɗan gidan raƙumi, ko kuma idan ka ga wani akan raƙumi sai ka ce kaga na hau babanka ina yawo, ga wani can akan ubanka yana yawo, hankali zai ɗauka? Ya dabbar da ake hawa za ka misalta ta da manzon Allah? Ba yanda za a yi ka iya kare wannan mutumin ya zagi annabi. Annabi bai taɓa siffanta da raƙumi ba. Kuma shirin ni shine abin da yake ɗaure min kai. A ce har yau an yi shiru, ba a ce komai ba, ba a binkici komai ba, an tsaya ba a kirawo shi ba, malaman majalisar shura sun yi shiru, gwamnati ta yi shiru. A'a, kawai kes ɗin Malam Lawan ake. A'a, ai kamata ya a tuso wannan maganar a gaba a haɗa dandake ta lokaci guda. A nemo shi, ai magana ake ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan ana magana annabi sallallahu alaihi wasallam ba a kara, ba a duba alaka, ba a duba nasaba. Kawai magana ake ta sai an ba wa annabi kariya. Kuma mu yanzu idan ma an gama da mai raƙumi muna da sufar da yawa, za mu tabtu mun dinga binkito clips ɗin yanzu muna nuna, dan wallahi rabi da rabin rabin su sai an ɗaure su. Ka gani? Littattafansu kuma wallahi sai an ƙone, dan akwai abubuwa na ƙazanta a ciki. Amma abin da zai baka mamaki a Kano ana nema a yar bora da yar mowa. Me ake nufi da ahlus sunna kenan a wannan tsarin? Me ake nufi kenan? Tsakani da Allah me ake nufi? Wannan shirin da aka yi akan kadiyar Alkarmawi fa ba adalci ba ne. Shi yin shirin fa laifi ne fa. Laifi ne. Subhanallah. Raƙumi fa. Kai abun ba daɗi fa, raƙumi fa. Abin yana da girma fa, ya kamata mutane su duba su gani. Yanzu ina munafikan yan zanga-zanga ba wanda ya magana.
Three idiot na Bauchi, babu mutum ɗaya da ya fito ya ce gwamna a hada da Alkarmawi, saboda ba annabin ne a ransu ba. Ka san ita wannan kadiyar tsaka mai wuya ce, tsaka mai wuya ce. Shi sa na ce Tijjani shine raƙumi. Ina sane na faɗa haka. Tijjani ba shugaban Tijjaniya gaba ɗaya, all over, all menene overall ɗin ko shine raƙumi. Ka ce na yi ba daidai ba, kai ma ka san inda za ka faɗa. Ka kai ƙarana ba ka kishin annabi, yanzu na Tijjani kake. Kai shiru kuma yanzu Tijjani ya tabbata raƙumi. In zan maimaita, in ka kai ƙarana yanzu ba ka kishin annabi, in ka ƙale ni kuma ya fa tabbata Tijjani ƙatar raƙumi ne. Wanne za ka zaɓa? Wanne ka zaɓa? Ka zaɓa da kyau. Ƙwarato ka biyo ni mu haɗu mai rubdugu cewa annabi ba raƙumi ba ne. Ina ba ta an gane. Ni kuma sai in dawo in ce a Tijjaninka ma ba raƙumi ba ne, dama misali ne. Don wala ƙadi karramna ɗan adam ko ya yi fintinkau a ce man raƙumi don an ƙaskanta darajarsa. Amma lokacin da ake magana ɗan adam kuma aka zo magana annabi sallallahu alaihi wasallam, ai mu dukanmu in ka narke mu ba mu kai ɗan yatsan annabi ba. To da haka yan Tijjaniya dole ku zaɓa. Yanzu ni a gani na Tijjani ne raƙumi, in ya su ma raƙumi ne. Tijjani ƙatar raƙumi, in yatsu matsakaicin raƙumi. Ka fahimta? Idan bai maka daɗi ba, kana jin cewa wannan kalmar da na ce Tijjani da raƙumi, raƙumi ne, in yasu raƙumi ne, ka ji zafi, to ya tabbata kai arne ne. Saboda an cewa annabi raƙumi baka ji ƙaiƙayi ba. Dan da ka ji ƙaiƙayi ya kamata a ji maganar ka, ba za ka yi wa Alƙarmawi kara ba. Idan kuma ka ce a'a yanzu ba raƙumi ba ne Tijjani, yanzu wane ne ya fi daraja a gurinka kenan? Tijjani ne ya fi daraja sama da annabi. Saboda hayaniyar ku ba ta tashi sai an taɓa Tijjani. Aikin banza, Tijjanin wa? In yasun wa? In ana magana annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akwai wani ɗan adam da ya isa kowa ya shi? Annabi sadauki mursali irin annabi Muhammad. Wato Allah ya haɗa mu da mutane marasa hankali wallahi. Ne mafi kyawun halitta. Kuma muna jira mu gani wannan hukunci za a yi akan wannan. To wannan kaga in wajadtahu mayyitan, in ka same shi ya riga ya mutu, fa ahriqhu bin nar, ka ƙone gawarsa da wuta, ta ƙone kurmusta da magawayi. A nan jamhurin malamai, can mun ce jama'atun ko wasu gungu na mutane, amma jamhur na malamai sun tafi ila annal kadhiba alaihi kabiratun azimatun. Yi wa annabi ƙarya babban zunubi ne mai girma a wajen Allah. Wa fahishatun, kuma alfasha ce, kabiratun mai girma. Wala yakfuru bi hadha, amma waɗannan malamai na jamhuri suna ganin cewa yi wa annabi ƙarya in ba a halatta ƙaryar ba, kawai ka yi masa dai ƙarya, suka ce to ba a kafirta mutum don haka, illa idza, sai dai in ya halatta. Wannan kuma shine abin da.